يعدلون.
Allahu Akbar.
Ba da lada.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a musulmi, da farko muna yi muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 2 ga watan 4, hijira annabi 1446, kenan yau 5 ga watan 10, miladiya Isa alaihi salatu wassalam 2024, kenan 2024 ala takadiri. Yan uwa musulmi, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. To aini ni ya kamata ma in ce na gama wa'azi, dama ba wa'azi zan yi ba. To abin da ya sa mai duk local government gaba ɗaya wanda Allah ya damƙa ma local government ya to ya ce ni zai wa a ramma. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kun san tsohuwar tare ta Allah da duk an ka haɗu aikin Allah akai. Idan ba ku manta ba, haɗuwanmu a nan sunna Annabi Muhammad. Aikin wannan ƙungiyar shine wa'azi, karanta suwa. Duk duniya kowa ya san Izala a aikin da ba ta da wani littafi a ce ga Izala ta yi shi ta sa shi dokokin takabi. A'a, wani tutan ta littafin Allah da hadisi. Yan uwa musulmi, a kamar yadda kun ga ba hayo ni ɗaya ba sai tare da babban baƙonmu, mujahidinmu, kuma wanda Allah bai yi mai tsoron bin gaskiya ba, chairman, shugaban ƙaramar hukumar Tambuwal, garin sunna, garin gwagwarmaya, garin ɗabbaƙa sunna, gari mai tarihin addinin Allah. Mai girma chairman Alhaji Shehu Abba ga ya tare da mu kuma ga ya bisa mimbarin wa'azi. To kun ga dama abin da malamanmu ka jawo hankalinmu, in mun ka tahe zaɓe, kan mu yi zaɓe ido ruhe makauce. Da duk za aka kada ƙuri'a ka dibi mai addini ɗan uwanka, dibi mai kishin addini ɗan uwanka, kaɗa mai ƙuri'a ka bar ma Allah aiki ne. Yanzu ku yanzu in a ce wannan bawa Allah ɗin a ce yana faɗa da sunna, don Allah ba ma wai ya hau mimbari ba, da ya ga taron ga ƙila ba wai biyo nan ba, zaga zai iya biyo kuma a yi ta biya ta, a yi ta biya ta. To muna da wa'azi, wa'azi yaushe? To mun ji yaushe za a yi? Ai amma faɗa ma da wuri ne, yau sauran kwana 10, kwana 10, to sai sauran kwana guda a koma. To Allah ya taimake ka, muna da wa'azin da muka to saboda ka san aikin ka ne kuma addini, domin duk wanda ya hau ƙaramar hukuma to abinda Allah ka dibi gare shi jagorancin da yake yi, ya ja al'ummar da yake jagoranci zuwa ga sunnar Annabi Muhammad, domin ya riga ya san kura sani ko bai sani da kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi.
Kowane mai kiwo sai Allah ya tambaye shi. Jama'a, jama'a, ga honorable chairman. Saboda haka aramancin da ya ce zai yi ko ja don ko akwai masu hasada ja tabbata ya da Abi Lahabi wala ba ka da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Allahu akbar. Ya musulmi, ya musulmi, kun ga abin da muke faɗa muku, kun ga abin da ke ba aka faɗa muku. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah maɗaukakin sarki an ka dama wanga aikin ai na shugabanni ne. Saboda haka yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya kaddari ya haɗa munan domin kira ga addini, kira ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, in ba ku manta ba, kun ji wa'azojin malamanmu da sun kai, kowane da ya tashi ya samu maudu'in da zai yi, zai karanta da mutane, ya yi gwargwadon iko, har inda an ka zo ainihin ƙarshen abin da ni zan zo, abin da zan faɗi kawai, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, malamanmu da sun ka ba mu gudunmawa, sannan da 'yan agajinmu da sun ka yi tsaye sun ga lalle sun ka shirya komi sai an yi wannan. Mayan baƙinmu kuma muna godiya gare su. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki, yadda Allah ya ƙaddari ya tara mu a nan a kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna fatan Allah ka tara mu Darus Salam, gidan tsira, bi iznihi subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine. Yanzu da ikon Allah zan sake gayyato da girma chairman, wato ya kaɗo mana wasu kalmomi muhimmai kamar yadda ya saba, kamar yadda yake yi, domin su zan wa'azi gare shi, gare mu, ga kuma wanda ya ji wannan wa'azin, ko da a kawai watsa labarai ne, domin ka saukar da nauyin da Allah ya azama. Domin duk inda ake wa'azi, in dai sunna ce, in dai ainihin wa'azin sunna ne, to ciyaman, Allah ya ɗora ma wannan. In baka tai baka aika wakili, in ka tai ka hau ka yi irin wannan. Mu in dai sunna ta, ko ina kake, bi iznillahi. Kuma yan uwa musulmi, ba fa ciyaman fa, wannan wa'azin da kun gani wanda an ka shirya har ila yanzu ɗin ga muna yi ne. In kun ka ji rawar da ya taka akan sai an yi shi, kai Allah dai ya saka mu honorable chairman Abba Shehu da alheri, kuma Allah shi gwada mana ka sauka mulkin ga sallamun lai, in ji Bahaushe, da alheri, kuma ka bar tarihin da kakanninku sun ka bari na ana masu addu'a. A yanzu muna garin Buhari Dan Shehu, ka kumanta. Saboda haka yanzu, honorable chairman, muna fata insha Allahu muna gayyatar ka domin ka kaɗo mana kalmomi muhimmai a matsayinka na babban baƙonmu wajen raya sunna Annabi Muhammad sallallahu
alaihi. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Shugaban majalisar malamai na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a garin Kaduna na jihar Sokoto, shugaban zartaswa, shugaba na agaji, sauran malamai, Da suka zo tare da su daga wurare daban-daban, shugaban majalisar malamai na Jama'atul Izalatul Biɗa ta Tambuwal Local Government da sauran jama'atai da masu daraja alaramomi gaba ɗayansu, sauran jama'a musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum. Ina ƙara gode ma Allah wanda cikin ikon shi da amincewa ta yi da yadda ta yi da kuma ƙudura ta yi, Allah ya kawo mu wannan bagire mai albarka. Wannan wuri wuri ne na fama, fama kuma babba ta kira ga kalma ta Allah. Kalmomi na Allah yawa gare su, saboda duk malaman da annan in mun kai shekara guda nan ana wa'azin ga ba su ƙare kalmomin Ubangiji. Yadda ilimi yake da yawa, duk kogin da akwai da teku da gulbi da mi duk ai ta su ilimin Allah ba ya ƙarewa. So haka ba za a gaji da waɗannan kalmomin Allah ba. Wannan abin shawa ne, wannan abin ayaba ne. Malaman nan namu Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su da mafificin alheri ne. Allah shi ƙara musu hazaƙa da basira, shi ƙara musu lahiya mai yawa. Wanga abokin nawa ina roƙon Allah shi ƙara mai lahiya mai yawa mai yawa da kuma daloli da euro. Malam ya ce sai na magana. Magana ta gudata ga jama'a musulmi, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah ya bani shugabanci ban biɗa ba, Allah ya ban shugabanci ban nema ba, Allah ya ban shugabanci ban yadda doha ba, Allah ya ban shugabanci babu text babu waya. Saboda haka an kira ni an bani alƙur'ani mai tsarki kuma an bani rantsuwa. Zan koma maimaita rantsuwan nan wurin ga. Wallahi insha Allah zan yi tsakanina da Allah. Kuma aikina na farko shine yi ma addinin Allah aiki. Duk abin da ya shahi addinin Allah nawa ne. Ina son in muku wayo in hiku aikin addini, saboda wannan aiki na sha faɗa wurare daban-daban cewa na kowa ne. Alƙawali kai da Allah kamin ka taho duniya za ka yi jihadi fi sabilillah, kuma addini ɗaya za ka wa aiki, jihadin kashi tabbata. Saboda duk wani jihadi da za ka yi ko wani nau'in jihadi na za ka yi, to addinin nan ka bayani ne, ko addinin nan ya yi bayani ne. Daɗa ka ɗauki abu ga hanya wani shi wuce, ka hana a cuci wani, ba wai ka ɗauki takobi ka taya kashe wani jihadi ba, ko ba gaskiya ba. Kuma ko sani ko yaushe wannan aya ina magana kanta, mu yi alƙawali da Allah za mu zo duniya kuma mu bauta mishi. Allah yana cewa inna Allah yashtara min almu'minina anfusahum bi amwalihim bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah wa yaqtalun wa yaqtalun wa adal alayhi haqqi fit tawrat wal injil wal qur'an. Saboda haka zai yi wani da local government ya jihadi. In za ana wa'azi in taimaka, in za a kai marar lahiya in taimaka, in an ɗauko gawa in taimaka, in za ana wurin taro na ƙasa in taimaka, in an shigo Tambuwal da lalura ta addini in taimaka, inda naka zuwa in ta yi, inda naka aikawa in aika, inda aka bi ɗan taimako in ba suwa gaba ɗai in hana kowa shi, in wani kuma ya iyawa sai shi. Amma dai ni wannan aiki shine nawa, kuma na ƙaddamar da kwamiti local government ɗita Ƙarƙashin jagorancin ciyaman na Barkeji na Ɓaguda a matsayin shugaba na kwamitin addini da lamuran addini. Duk masallatai da muke da su na hamsa salawatu da na juma'a, bi iznillah, bi iznillah za su zama kamar wuraren kwananmu. Za mu gyara su in ma ba su yi wuraren kwananmu ba. Annabin rahama ya ce masallatai mu su yi wuraren kwananmu. To za mu yi iyaka ƙoƙari kuma mu yi tsaye mu gyara tarbiyya matasanmu, mu hana shaye-shaye, mu hana kuwace-kuwace, mu hana gudane-gudane, mu hana zage-zage, mu hana rashin kunya. Idan mutum ya rashin kunya akwai magani ne. Addinin Allah abin da ke kira da shi tarbiyya. Abin da addinin Allah ya koyar a yi biyayya, adi'ullah wa adi'ur rasul. Saboda haka malamai, aiki ya same ku. Local government ba za ta ƙyale ku ba. Ko yaushe za mu ci gaba da aiko muku invitation, ku zo ku taimaka mana saboda Allah a yi wani abu. Kuma ina so in tabbata ma duk wani wanda ka jina da wanda a wurin ga da kuma wanda bai taho ba, a faɗa mai Tambuwal Local Government za ta canza, kowa zai zanna ƙwarai insha Allah. Za mu duƙufa ga roƙon Allah shi muna kariya, shi gyara muna halayen mutanenmu, ya taimaki kasuwancinmu, shi ba mu lahiya, ya kuma kawo mana zaman lahiya. Wannan shine babban aikin da za mu yi. Ba zai yi wani alfahari ba ga wannan, saboda mi? Saboda na san abu ne wanda zai yiwu. Malaman addini sai mai alƙawali za su kama mini, kuma na san mallami bai ƙarya. Mallami ba zai ce zai yi abin da ya san ba zai yi ba, ko ba haka ba? Saboda sun sani duk ɗaya akwai abin da Allah bai so, bai haka ce za ka yi abu ba kuma ka san ba za ka yi shi ba. Saboda haka ana son in takaita, saboda akwai wanda suka zo daga nesa, in yi godiya ga wannan ƙungiya mai albarka da kuma waɗannan malaman da suka shiga gaba muna bai da su. Allah ya sa muna bai da su har inda za mu tsira. Allah shi ƙara ma rayuwarsu da rayuwarmu da duk wanda Allah albarka. Allah shi taimaki addinin Allah da masu taimakon addini da musulmi baki ɗaya. Inda wasu suke, Allah shi kaɓe mana su. Abinda muka ji daga nesa ya kawo wurinmu, Allah ka muna maganin shi, Allah ka tsayar da shi, Allah ka sa wannan lokacin iyaka abin kenan. Da wannan nake cewa Malam Abubakar Mai Idgami, ina godiya kuma ina bankwana, kuma ina maka albishir da wani abu babba ta hannun shugaban ƙungiya ta Izala na Tambuwal Local Government. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yan uwa musulmi, yanzu kowa ya san, yanzu kun ƙara ji abin da muke faɗa muku. Ya ku ciyamomin da agare mu 23 jihar Sokoto, to waga abin koyi ƙalubalenku. Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce na wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, saboda haka ku yi gaugawa zuwa samun gafara ta ga ubangijinku. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar bal yatanafasul matana fisu masu yaso so ku ita yaso so. Saboda haka dama in mutum ya samu shugaba mai kirki, in ya to shi ba shugaba ne, sai ya tsora koyi da wanda a baya gare. Yawa kuna jin ko gwamna mahi yawa wajen addini, Sanata Alu Magatakarda, ko mi duk yadda kake da su, ko da kana kiyaya da su ne, ka san an kai magana addini, gwargwadon ison su, gwargwadon da Allah hore masu, ka san suna yi wannan. Can ka tsaya, can ka yi ta abun ganka, wannan babu ruwan mu. Duk mai taimako addini shi an namu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Mai girma ciyaman da babban malaminmu Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan insha Allah akwai sanarwa da aka buƙaci a sanar. Akwai wa'azi na ƙaramar hukumar Bodinga da za a gabatar a garin Ƙauren Mangala ranar Alhamis mai zuwa in Allah ya yarda, 10 ga watan 10 bayan sallar isha'i. Wannan shine. Kuma insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi amfani da wannan damar na ɗan ja hankalinmu da Allah kafin mu kirawo malamin da zai rufe mana da addu'a.
Abinda nake son mu sani, kada mu bar su ciyaman su kaɗai za su kwashe aikin ladan. In kana da kuɗinka 10,000, kana iya yin wani aiki mai tarin yawa. Bari mu baku wata kissa. Wani bawan Allah a Kano, 10,000 gare, ya sai tiyar shinkafa fara guda ɗaya, ya sai ta fulawa tiya ɗaya, ya sai kwalban man gyaɗa guda ɗaya, ya ɗan sai magi da gishiri, ya je aka haɗa, aka rangada mashi masa. Masa aka rangada aka zuba a cikin take away, haka ya ɗauko ta cikin buhu, ya zo bakin hanya inda mutane ke wucewa, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, da wannan Masar ya ƙosar da mutane wajen 30. Ni aka yi 10,000. Saboda haka duk wanda yake taimaka ma addinin Allah ko yake taimaka ma bayan Allah, wallahi matsala ba za ta tunkare shi ba, Allah ya kunyatar da shi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Malamin da zai rufe mana taro da addu'a, Alaramma Hassan Tambuwal, shi zai rufe mana taro da addu'a, sai kuma Allah ya kaddara saduwa.